Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda muka saba kawo muku bidiyo, yau ma mun kara kawo muku wani ƙayataccen bidiyo wanda kowa zai amfane shi sosai da sosai. To, wannan bidiyo tamu akan platform ne. Wannan platform ɗin ne wanda za mu muku bayani akan shi. Wannan platform ɗin yana da muhimmanci sosai da sosai. Saboda misali, yanzu idan kai invite na mutum ɗaya, suna buƙata ka yi invite na mutum ɗaya, kana invite na mutum ɗaya zaka samu 700 a cikin wallet balance naka. Zaka yi transfer na shi directly ba tare da ka yi na zaka yi transfer na shi ba tare da ka tura shi ta Binance ko kuma wannan ba. Direct ta account bank naka zaka yi transfer na shi ba tare da ka sha wata wahala ba, za ka kalla kai transfer na shi. To, idan ka biyo mu daga cikin wannan bidiyo tamu, za ka kalla yadda za ka yi ka samu har kai invite na mutane, ka dinga samun 700 a kullum. To, a duk mutumin da kai invite na shi, kuma idan ka ɗaura abubuwan su a YouTube ko kuma ka ɗaura wani abun su, za ka kalla yadda za mu muku bayani dai akai. To, amma idan yau ne farkon shigo ka cikin wannan channel din, ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin sake muku sabbin videos namu. To, da ci bari mu fara wannan bidiyo tamu. Farko dai directly za mu aje muku wannan link din a cikin description na wannan bidiyo tamu. Idan mun aje muku shi, za ku kalle shi, za ku yi clicking na shi, zai kai ku directly cikin wannan website din ko kuma application din directly da ku fara amfani da shi. Za ku welcome bonus kuma shine za su baka kyautar ₦300 kyauta, har kuma za ka iya withdraw na shi take idan kana buƙata. To, directly sai ka danna wannan. Bayan mun shiga cikin wannan application din, fuskanta zai nuna mana kamar yadda kuke gani haka. To, directly idan ya gama searching, kamar yadda kuke gani, gashi na nan gurin ya mana bayani. Kamar yadda kuke gani, nan wajen alamar login ne. Idan kai ka taɓa yin login a wannan application din, to directly sai dai kawai ka sa number wayanka da password naka, sai ka zama remember password. To, directly kana danna, directly zai shiga da kai ciki. To, amma kuma idan kai sabo ne, sai ka danna alama ta sign up, ko kuma za ka laita a sama nan gurin an nuna maka alamar sign up, sai ka danna kowanne, duk wanda ka ga dama za ka yi choosing a ciki. Bayan ka shige ta directly, za ka kalla a nan gurin sun nuna maka a register to claim 1000 naira cash bonus. To, sun ce maka a nan gurin, kaga ma sun nuna mana a nan zabar sun yi update nashi, 100 dubu za su bayar, amma suna bayar 300 ni je nake na gani. To, wannan farko dai directly za ka kalla sun ce maka sa number wayar ka. Bayan ka sa number wayar ka a nan wajen, nan kuma za su nuna maka sa password naka. Nan kuma sai idan ka sa password naka, ba password kawai empty za ka sa ba, ka sa password a haɗu da number. To, nan kuma sai ka ƙara sa password. Idan kana so kuma za ka iya sa password, ko kuma idan ka sa suna ko kuma ka sa number, sai ka dan sa wani suna alphabet. To, nan kuma sai ka danna invite code nan. Zamu aje muku link nashi a description na wannan bidiyo ta. Kuna danna nan gurin, zai riga ya cike muku shi ma directly ba tare da kun sa ba. To, nan kuma verification code. Verification code shine wannan code din da kuke gani, wannan da kuga an rubuta 8245. To, shine za ku yi copy nashi, ku ƙara kofan shi a nan gurin directly, sai ku danna sign up. Kuna danna sign up, directly zai kai ku ciki. Mu already mun riga mun yi register. To, kaga ba dole sai mun kare register ba, sai dai mu shiga mu yi login kawai, na muku bayani ne akai. To, farko dai directly sai login namu tare ba tare da mun bata lokaci ba. To, directly nan gurin shine wajen da zaka yi login naka ko kuma ce sign in. To, directly sai ka sa number wayarka kamar yadda kuke gani haka. Bayan ka gama sawa, sai ka danna nan gurin remember me. Bayan ka danna remember me, sai ka kalli a nan gurin sun rubuta sign in, sai kawai ka danna alama ta sign in nan wajen. To, directly zai kawo ka cikin nan gurin kamar yadda kuke gani. A nan gurin za ka sun rubuta maka announcement. Announcement, idan ka karanta wannan announcement din, yana da matuƙar amfani ka karanta announcement kafin ka shiga cikin wannan application din ka fara amfani da shi. To, dace mu da already mun riga mun karanta, sai mu danna alama ta okay. To, bayan mun danna alama ta okay, a nan gurin gashi nan sun nuna mana nan gurin account balance. Account balance ₦300 suka bani kenan yanzu, amma yau ba abin da na samu a ciki. To, wannan kuma total revenue ne wanda suke bayarwa na revenue, ko kuma ce wani abu zaka siya a cikin wannan din ne, za su dinga baka kuɗin shi kenan. To, da ya a nan gurin idan kai kasa kamar yadda kuke gani, nan gurin za ka sun nuna maka how to make money, yadda za ka yi ka samu kuɗi. To, idan ka danna wannan alama ta how to get money, da za ka kalla yadda za ka yi ka samu kuɗi a cikin application ɗin da za ka an rubuta ma shi dalla dalla, za ka fahimta. To, da a nan gurin kuma sai ka dawo ƙasa, za ka an sa invitation reward. To, za ka kalla duk mutum ɗaya idan kai invite na, za ka samu kyautan 700 naira a cikin account naka. Idan ka samu kyautar 700, za ka iya tarawa kuma za ka iya siyan wasu abubuwan kasuwanci kamar yadda nake maka bayani. To, da sai ka yanzu misali za mu nuna muku wajen da za ka siya abun ko kuma ce wannan. To, a nan gurin za ka alama a rubuta product, ko kuma nan gurin za ka rubuta list. To, duk wanda kake so za ka canka. Idan yanzu mun dali mun danna product kamar yadda kuke gani, zai kawo fuska kamar yadda kuke gani haka. Za ka suna maka wannan level 1 kenan, level 2 haka. Idan kai scrolling down, za ka level 3, 4, ya tafi haka dai gaba da har su ga sunan dai haka sun tafi har 11. To, gashi nan yanzu level 1, idan kana so ka samu har ka dinga samun revenue a ciki, idan ka sai wannan abun su za su dinga ƙara ma kuɗi kawai na revenue akan shine amfanin wancan balance na revenue kenan. To, yanzu da ce sai ka danna wannan. Yanzu misali na 3,000 nan, za su ringa baka kullum 166 kyauta a kullum har tsawon kwana 30. To.
To bayan suna baka kullun wannan har tsawon kwana 30, har zaka yanzu za su dinga baka kullun 166 har tsawon kwana 30. Zaka yi lissafi ne da 3,000 da kasa. Kaga suna baka kyauta, kuma ga invite na mutanen da kake, saboda wannan abin yana da shi ma matuƙar amfani, shi ma daban ne samun kuɗin shi. To idan ka kasa nan gurin, zaka kalli sun ce maka "buy now". Idan kana so ka siya kenan, sai ka siya, ka ba da 3,000 kenan. Yanzu misali sai ka siya wannan abin da suke magana akai. Idan ka siya shi, zaka dinga samun 166 a kullum ba tare da kashe wata wahala ba. To idan kai kasa kuma, zaka kalla abubuwan da suke magana a nan gurin. Zaka samu ka karanta, ka bi a hankali, ka samu ka karanta me suke nufi a nan wajen, sai kuma ka yi baya. Misali yanzu sai mu ƙara yin baya. To bayan mun yi baya, sai mu fita a nan wajen, sai mu shiga wajen da aka rubuta, sai mu koma wajen home da muka bari a baya kenan. Bayan mun koma home a nan gurin, zaka kalla, bayan mun koma home, za ka kalla wata alama nan gurin rubuta cash reward. Bayan sun rubuta cash reward, sai mu yi clicking na wajen cash reward ɗin nan kamar da kuke gani. To a nan gurin za ka kalla abun mamaki, za ka kalla abun nan ya ƙayaci sosai. Abun da na kalla ni ma ya burge ni sosai da sosai. To gashi nan a nan gurin, idan ka karanta a nan gurin, yanzu za ka bi ka karanta wannan wajen ne a hankali a hankali, za ka fahimci komai da komai. To yanzu misali idan mun yi ƙasa kamar yadda kuke gani, idan kai sharing na invitation link naka kenan, link naka da zaka yi copy nashi wannan na cikin application ɗin, zaka je ka ɗaura shi a group na Facebook ko kuma na WhatsApp ko kuma na wani abu dai na group wanda mutane ba su wuce ba, sun fi kamar yin sai daga 1,000 zuwa sama. Mutanen da suka kai daga 1,000 zuwa sama, idan ka tura musu zaka samu kyautar 200 a cikin wannan abu. Kaga idan kana da groups da yawa na Facebook ko kuma WhatsApp, ka tura musu wannan abun, zaka samu kuɗi sosai da sosai akai. To yanzu kuma idan ka yo ƙasa a nan gurin, sun nuna maka next free mission preview. To nan kuma idan suka faɗa mana idan kai bidiyo akai wannan kuma da yan YouTuber suke masu amfani da channel ko kuma wanda suke da channel, idan kai invite, idan ka samu kai bidiyo akan, idan kai bidiyo akan wannan application nasu, zaka samu kyautan 300 zuwa 1,000. Kaga daga 300 zuwa 1,000 zaka iya samun kyauta su ma daga wajen su kenan. To haka abin yake, tsarukan su kala kala ne mai amfani sosai da sosai. Gaskiya ni ma abin nan ya burge ni sosai da sosai. Bayan ka samu kuma a nan gurin, sai ka danna alama ta invite three valid member to receive additional 1000. Yanzu idan kai invite na mutane uku, zaka samu a nan gurin suna maka idan kai invite na mutane uku, a yanzu misali mutane uku suka yi invite na wasu mutanen da kai wannan nasu, da ka samu ka yi invite nasu, su ma suka invite na mutane uku, zaka samu kyautar 1,000. A nan gurin zaka danna receive. Idan ka samu da ce kaga wannan, idan ka cika wannan number 2, 3 har wannan duka, idan ka samu kai complete, zaka danna receive 1000. To da ce zaka samu kai receive na 1000 idan ka samu ka cika na mutane uku nan invitation progress, zaka samu kyautar 1000, sai ka danna receive kenan. Yanzu mutumin ɗaya da aka gayyata, zaka kalla ɗaya ya cika nan, ɗaya ya cika nan, ɗaya ya cika nan, haka zaka kalla har sai ka danna receive 1000, zaka samu 1000 a cikin wallet balance naka. To directly sai mu ƙara yin baya kamar yadda kuke gani. Bayan mun yi baya haka kamar yadda kuke gani, sai mu shiga wannan wajen da aka rubuta mine. To wajen da aka rubuta mine ɗin gaskiya mu san hankali sosai da sosai, saboda wajen nan yana da matuƙar amfani sosai da sosai. To yanzu sai mu danna alama ta invite friends. Yanzu kun kalla invite friends nan, sai mu danna invite friends kamar yadda kuke gani. Bayan mun invite friends, gashi nan sun nuna mana invitation copy. Yanzu mun yi copy na link namu wanda za mu tura abokananmu idan muna so. To directly kuma sai mu ƙara koma wajen da aka rubuta. To bayan nan kuma kamar yadda kuke gani, za ku kalla nan gurin sun nuna maka wannan balance change record ne. Duk a wannan naka balance naka da kai recording ko kuma a kai transfer ko kuma kai deposit, za ka kalla sun nuna maka nan gurin. Idan ka shiga za ka kalla komai da komai. To nan gurin kuma idan kana so ka canza password naka da kana so ka canza shi, ka mai da shi mai sauƙi ko kuma ka mai da shi mai wahala, wasu sun sani, za ka iya canza shi a nan wajen. To nan kuma change transaction password. To idan baka yi canjin, baka sa transaction password naka ba za ka dinga transaction, sai ka danna kai clicking kamar yadda kuke gani haka. Kana clicking nashi, za ka kalli sun nuna maka a nan gurin ka sa wancan naka tsoho na da kenan, sai kuma ka zo ka sa new, sai kuma ka zo kai confirming sabo kenan. Sai idan ka sa tsohon ka na da, sai ka zo ka sa sabo, sai ka zo ƙara kwafan sabon da kai wannan da, sai ka ƙara maimaita shi, sai ka danna confirm. Ka yi already, ka yi ka haɗa transaction password naka, ka canza shi kenan. To nan kuma kasan shi za ka kalli sun rubuta maka bank card management. To bayan sun danna maka bank card management, directly za ka kalli sun nuna maka, za ku kalla a nan gurin wata alama a nan gurin. Idan kun lura a saman nan, wata alama ta plus a nan gurin, sai mu yi clicking na wajen alama ta plus nan. Bayan mun yi clicking nashi, directly za ka kalli sun nuna maka bank name, ka yi choosing na bank naka directly, wanda idan kana samun kuɗi za ka yi transfer nashi ba tare da sai ka yi setting nashi ba. Za ka yi clicking, sai ka danna alama ta wannan arrow. Directly za ka yi choosing na bank ɗin da kake so. Idan ka yi choosing na bank ɗin da kake so, Sai kuma ka sa sunan da card owner kenan, sunan mai katin kenan, mai bank din kenan. Sai kuma daga nan sai kuma ka zo ka sa account bank. Bayan ka danna account bank, sai ka danna alama ta add a nan gurin. Yanzu bayan ka danna alama ta add, ya ce zai saving, yana saving kuma shikenan zai zauna a cikin, zai zauna da idan ka tashi transfer ko kuma transaction directly ko kuma withdraw, zaka samu ba tare ba sai ka hada, ba sai ka zo ka ƙara sa bank account naka, ka sa wani suna ko pass, ka sa number account naka tukun zaka iya samu ka cire ba. To da sai mu ƙara yin baya. Bayan mun yi baya kuma za ka nan gurin su rubuta mana USDT wallet management. Hanya biyu ne wanda zaka iya transfer da withdraw na kuɗin ka. Zaka iya yi ta USDT kenan, ta Binance naka ka dinga cirewa, to nan kuma ta bank idan kuma kana so. To da idan na USDT ne, sai kai click na wajen na USDT kamar yadda kuke gani. Bayan ka yi click na USDT, sai ka danna alama ta plus kamar yadda nuna muka a wancan. To da sai ka kalla a network da kake so kenan, sai gashi nan a sama, sai ka zaɓi wanda kake so. Ka gani, USDT TRC20 kenan, shine a nan din ma kawai sun bari haka. Sai ka sa sunanka, sai ka sa wannan address na USDT ka, kai copy nashi, sai ka zo ka daura wanda kana transfer da ya ce zaka ji shi a cikin wannan link din da kai copy din, ka zo ka daura a nan gurin, zaka ji kuɗin, zaka ji USDT ya shiga, sai ka samu har ka yi transfer, ka yi exchange nashi zuwa kuɗin ƙasa da kake so ka yi amfani da shi. To da ce sai kuma again mun yi baya. Bayan mun yi baya, idan kana so ka yi magana da customer services, gashi ne abubuwan da baka fahimta ba ko kuma wani abu da ya dan daure ma kai, sai ka danna customer service. Idan kana so kuma ka sauke application ya zauna a wayanka ba tare da ka sha wata ba, sai ka danna wannan download app din. Da ce sai ka bayan ka downloading shi kenan, zaka dinga samun komai da komai. To bayan nan sai mu yi sama kamar da kuke gani. A nan gurin zaka kalli alama ta deposit, nan kuma alama ta withdraw. To wannan idan kana so ka yi withdraw na kuɗin ka, kaga deposit ma ba sai ka yi wannan ba. Idan kana so ka yi deposit ne, withdraw na shi sai ka danna, ka yi click na withdraw kenan. Yanzu bayan mun yi withdraw, mun danna clicking na withdraw, gashi na sunna maka a nan gurin. Kamar yadda na faɗa muku, hanya biyu ne wanda zaka samu kai transfer, a kai withdraw na kuɗin ka, ta USDT ko kuma ta bank. Yanzu da kaga sun yi clicking a bank card. To yanzu da sai mun bar shi a bank card na normal ne, ba sai mun yi ta USDT ba. To da a nan gurin sai ka yi danna amount ɗin da kake so ka yi, ka sa kai amount ɗin da kake so ka sa ka yi transfer na, ka yi withdraw na shi. Nan kuma sai ka sa transaction password naka kamar yadda idan ka saita shi. Bayan ka sa shi, ko idan 1 2 3 ne ko wani abu ne, sai ka sa shi kawai directly. To sai mu yi kasa kamar yadda kuke gani. Za ka lana masu nuna maka alama, suna mana "Please add your debit card first." Sai ka fara ɗaura bank name naka kamar yadda na faɗa muku already. Idan ka riga ka ɗaura ma, ba sai ya nuna maka haka ba kamar yadda na faɗa mana a baya. Kawai shikenan za ka sun yi wannan. To kafin ka fara withdraw na shi, withdraw amount minimum shine 1800. Kafin ka fara cire kuɗin kenan, sai ka samu 1800 kafin ka fara withdraw na shi. Ba zai taɓa yin withdraw ba sai kana 1800. To haka shine tsarin su. To idan ka gama ka sa, za ka yi clicking na nan gurin kamar yadda kake gani a "Please add your debit card." Bayan ka yi clicking na add your debit card, da zai fito maka da shi. Yana fito ma da shi, za ka sa wannan naka account number ko kuma wanda za ka yi debit din da shi, sai ka danna confirm withdraw. Kana danna confirm withdraw, shikenan da za ka yi confirm na withdraw naka, sai ka yi withdraw na kuɗin da kake so. Da zai koma cikin bank naka kawai, sai ka fara amfani da shi. Bayan ka gama nan kuma sai kai kasa kamar da kake gani, withdrawal instruction. Yanzu idan ka karanta withdrawal instruction kamar da suka faɗa mana, 800 a nan gurin zaka samu ka yi withdraw na shi. Wannan kuma idan ka kalli na kasan number 2 kenan, za ka karanta shi ne mai kyau, za ka kalla 10% na withdrawal fees ke ɗauka a kai. To nan kuma za ka kalla sun nuna maka withdrawal time 10 to AM to 6 to PM. To za ka transfer naka daga ƙarfe 10 zuwa ƙarfe 6 every day za ka yi transfer kenan, from Monday to Saturday. Daga ranar Litinin zuwa Asabar za ka yi withdraw na shi kenan. Withdraw will arrive. To bayan nan kuma before 24 hours to the same day. Za ka kalla no more than 36 hours at least. Za ka karanta shi ne mai kyau, za ka fahimci komai da komai abin da suka ce maka. Only one withdraw per day. Kullum sau ɗaya za ka yi withdraw. Idan ka yi withdraw sau ɗaya, to ba zai ka ƙara yi a ranar ba, sai dai washe gari. Sau ɗaya za ka yi withdraw na kuɗi. Idan ka yi withdraw na shi, shine za ka samu ka ƙara yin withdraw na shi wani lokaci. To wannan shine ƙarshen bidiyo tamu a yau. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo tamu. Ku ci gaba da bibiyan channel namu domin sake muku sabbin bidiyo na technology ko kuma na platform. Mun gode.